Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Zubar hawaye kashi na uku. Haƙiƙa ran Ahmad idan ya yi dubu ya ɓaci, saboda ita fa yau ya losing lecture nashi, but gashi ko gaisuwa da alamar ba zai samu a gurinta ba. Cikin ɓata rai Ahmad ya ce, "Ke wace irin yarinya ce, baki iya gaisuwa ba? Kin wuce mu a waje baki gaishe mu ba, na shigo baki mun gaisuwa ba." Banza ta yi masa. To a nan muka dakata, yanzu kuma shirin zai ɗora. Banza ta yi masa ta ci gaba da aikinta. Mamaki ne lulluɓe Ahmad. Da ba dan ya san Aisha ba kurma ba ce, da sai ya ce kurman ce. Dogon tsaki ya ja tare da juyawa cikin takaici. Wayar zai ɗauka ya kira Mudassir. Mudan yana ɗauka ya fara cewa, "Kai, sai yau zaka neme ni? Ka huce kenan, naga ko school ka zo. Ko school ka shigo ka daina nema na. To ya aka yi ne, ko harkar ka gama da ita ne na zo na kwashi sauran?" Uwar ashar Ahmad ya maka masa kafin ya katse kiran. Hannunsa ya dunƙule kafin ya kai ma bango naushi. Oh my God! Na kira guy ɗin nan ya bani shawara, but ya ƙara kunno ni. Ta ya zan fahimtar da shi cewa ta ƙi mini magana, balantana na samu haɗin kanta? Ɓangaren Mudan kuwa dariya ya fara yi ma Ahmad kafin ya ce, "Ni zan yi maganin mai taurin kai tare da faɗin rai. Sai ka yi kuka akan wannan 'yar Fulanin, dan ni ka faɗa da yawa." Abuja kuwa 'yar Bingil tana sauka gidan Hajiya Falmata ta isa. A ranar da ta sauka ta bata hotunan 'yan matan da ta zo da su. A washe gari Hajiya Falmata ta kira Honorable Mahmud akan ya zo ya zaɓa an kawo. Wace ce Hajiya Falmata? Asalinta 'yar Maiduguri ce, amma ta zo Abuja. Sai da abinci take yi, gefe guda kuma ta kasance kawaliyar mata. Saboda akwai manyan 'yan siyasa da take kawo wa 'yan mata don fasikanci, wasu kuma masu kuɗi tana kawo musu kyawawan 'yan mata ne daga garin Maiduguri Shuwa, Cameroon, Mambila da Yola, saboda masu kuɗi suna son auren kyawawa don su samu yara masu kyau, farare, masu kama da Larabawa. Ba su damu da ilimi ko rashin ilimin yarinyar ba, kawai dai su aure ta, idan ya so daga baya sai ta waye. Ya Falmata tana haɗa aure kuma tana haɗa lalacewa, don haka take samun kuɗi masu tsoka. Yanzu wannan hotunan da aka kawo mata duk neman masu buƙatar su take yi bisa kuɗi mai tsoka, kuma duk hoton yarinyar da aka zo da shi da yarda ita yarinyar ne da iyayenta ko marakanta. Hankalin Ahmad ya tashi bisa ga ganin ya kasa samun damar yin magana da Aisha. Akwai ranar da ta taso daga aiki ta fito ta tsaya gaisawa da baba mai gadi. Cikin Fulatanci take yi masa magana. Ahmad ya kalle ta tare da faɗin, "Ni ba za ki gaishe ni ba ne?" Yana magana yana busa hayaƙi sigari. Ta kalle shi a tsorace kafin ta ce, "Mi nanata Hausar sai Fulani. Mi nanata Hausar sai Fulfulde." Ahmad ya rasa abin da take nufi da hakan. Ita kuma tana gama faɗin hakan ta sa kai ta wuce abinta. Mai gadi shine ya kalle shi ya ce, "Tana nufin ba ta jin Hausa sai Fulatanci. Daman ba ta jin Hausar ne da gaske?" Ahmad ya tambaya. Baba mai gadi ya ce, "A radon Allah ban sani ba. Ni dai ban taɓa jin ta ta yi Hausa ba. Na ga alamar ma kamar tsoron wannan abin hannun naka take." Ya faɗa tare da nuna sigarin hannun Ahmad. Ya ƙara da cewa, "Ni kaina abin yana cutar da ni. Dan an ce duk wanda yake shaƙar iskar hayaƙin ya fi wanda yake sha cutuwa." Jefar da sauran sigarin ya yi kafin ya ce, "Waye ya faɗa maka haka?" Mai gadi ya ce, "Wani likita ne da ya zo." Ahmad murmushi ya yi kafin ya ce, "Shi kenan, na daina daga yau. Baka faɗa min da wuri ba ne, da ba zan cutar da kai ba. Ita waccan yarinyar ina ne gidansu?" Ahmad ya faɗa tare da nuna hanyar da Aisha ta bi. Mai gadi ya ce, "Aisha wai?" Ahmad ya gyaɗa kansa. Mai gadi ya ce, "Nan ne gaba kaɗan wajen shagon da ake cajin wayar nan. Yarinyar ce mai hankali, sharrin matar uba ne ta haɗu da shi, don wannan aikin da take yi a gidan nan ubanta mahaifi bai sani ba. Tana zuwa makarantar Arabi da boko, ni ma a gurin mai ɗaki na na je." Wannan shine faɗi ba a tambaye ka ba, Ahmad ya faɗa cikin ransa kafin ya ce, "Tana zance kuwa? Ina nufin tana da samari?" Wata dariya mai gadi ya kafin ya ce, "Ina zan san wannan Ahmadu, amma na tabbatar tsaririyar yarinya kamar wannan ba za ta rasa saurayi ba." Doguwar tsaki Ahmad ya ja kafin ya miƙe ya shiga gida. Mota ya ɗauko ya fita, wata yarinyar ya kira yake shaida mata zai zo da dare su ɗan ɗebi current.
Su ɗan ɗebi current ɗin juna, ma'ana yana so ya ci ɗumin cikinta, he is so bored. Honorable Mahmud yana duba hotunan, babu wanda hankalinsa ya kwanta a kanta irin Aisha, don haka kai tsaye ya nuna ma abokinsa Nura hoton. Shi ma dai ya yi na'am da wannan kyakkyawar yarinyar, don haka Hajiya Falmata suka nuna hoton Aisha akan cewa ita ce zaɓin Honorable Mahmud. Yar Bengel wadda ta yi masauki a gidan Hajiya Falmata suka kira ta zo da sauri. Ta kwana gidan sauƙi don wannan ɗiyar aminiya ta ce, ba ta da wani matsala. Yanzu take aji 5 a sakandare, ta yi saukar Alkur'ani sati ɗaya da ya wuce. Wannan shine bayanin da 'yar Bangel ta yi musu a sanda suka nuna mata hoton Aisha a matsayin wacce Honorable ya zaɓa. Wannan bayani daga bakin 'yar Bengel ya sa Honorable Mahmud farin ciki, ashe bai yi zaɓen tumun dare ba. Nan dai suka gama magana akan cewa za su tafi a satin saboda gabatowar zaɓe, don Honorable baya son a yi zaɓe ba shi da aure, kuma zaɓen saura watanni 8. Ƙarya Multimedia nan Ahmad ya je ya rera waƙarsa ta hip hop ba tare da sanin abokinsa Mudassir ba, don ya daina neman sa ko a school, kuma Ahmad ɗin ya daina zuwa. He is not serious about his study at all a yanzu. Waƙar tasu ta samu karɓuwa a gurin samari da 'yan mata matasa, kai har ma da masu aure faɗi suke ai waƙar AA Hamid ta haɗu ba kaɗan ba. Kasancewar waƙarsa ya yi ta da salon soyayya da bege a ciki, don haka ma'abota soyayya suka afka cikin kogin son waƙar. Wani abin mamaki kuma, duk yadda Ahmad zai yi su haɗu da Aisha ya yi, amma ta kasa ba shi fuska. Ya daina shan sigari a gurin mai gadi, ya kuma daina zuwa makaranta saboda ita, don kawai ya ganta su haɗu, amma shiru ba labari. Ranar dai lokacin saura kwana 2 Aisha su koma school, ranar Juma'a da yamma Ahmad ya ci kwalliya cikin manyan kaya, shadda, kansa har da hula. Idan ka gansa a haka kamar wani mutumin arziki. Ya tare Aisha a hanyarta ta komawa gida. Cikin tsoro Aisha ta tsaya tana kallon sa. Ahmad ya rasa da wani yare zai mata magana, don gaskiya shi ba zai iya Fulatanci ba. Don haka can wata dabara ta faɗo masa da ya tuna abin da Inna Wuro ta faɗa masa lokacin da ya ji ‘yarta Nafisa tana Faransanci. Cewa ta yi ai yawanci yaran garin nan namu na Yola suna jin French don ana koya musu sosai. Don haka ya ce bari ya gwada ta ya ji. Ya ce mata "Bonjour." A tsorace Aisha ta dube shi tare da cewa "Comment allez-vous?" Ya kake? Ya ce "Je suis bien, normal, ina lafiya." Aisha ta yi shiru tare da juyawa don ci gaba da tafiya. Ta ji Ahmad ya ce, "Za mu iya zama abokai?" Ta ce, "Babu abota tsakanin mace da namiji." Ya ce, "Zan iya zama yayanki?" Cikin hanzari don ganin mutane suna wucewa suna kallon su, Aisha ta bashi amsa da cewa "Ok, je suis d'accord." Ok, na yarda, ta faɗa tare da zurawa a guje don ƙarasawa gida. Wow, ta yarda, I'm happy today, Ahmad ya faɗa tare da tafa hannuwansa yana dariya. Cikin kwanaki ƙanƙani Ahmad ya yi suna ko ina idan ka zagaya garin Yola sai dai ka ji waƙar AA Hamid tana tashi. Alhaji Lawal bai san abin da yake faruwa ba, shi dai ya ji har yarinyarsa Nafisa tana maganar waƙar AA Hamid don tana yawan jin sa a gidan rediyo. Kace-kace Ahmad suka yi da Mudassir akan waƙar da ya fitar, don ran Mudassir idan ya yi dubu ya ɓaci. AA Ahmad ya yi suna a garin Yola da kewayensa, 'yan mata kuwa suka ce idan ba ka yi ba ni guri, tururuwar zuwa gurin shi suke yi a school, wanda suka san shi ya yi waƙan, wanda ba su sani ba kuma idan suka zuba suna tunanin hanyar da za ido suka zuba suna tunanin hanyar da za su ga AA Hamid. Duk yadda 'yan mata suka yi don su san gidansu, Ahmad ya ƙi yadda ya ba su fuska don yana tsoron Alhaji Lawan, yana gudun kar ya faɗa mahaifinsa don fuskanci tsananin ɓacin rai daga gurinsa. Wataƙila dai ya hana shi karatun ma gaba ɗaya. A ɓangare guda kuwa yayi yayi ya samu keɓewa da Aisha ya rasa hanyar hakan. Gashi ba shi da wani abokin shawara, Mudassir ya fita harkar shi kwata-kwata. Gashi Inna Wuro ta ɗauki hutu a gurin aikinta, don haka ta sa ma Aisha ido. Ta ƙi yarda Ahmad ya samu keɓewa da ita don bata yarda da take-takensa ba. Da ya ga alamun hakan sai shi ma ya fita harkar Aisha, amma fa a gaban Inna Wuro, don a zuciyarsa ba zai taɓa iya cire ta a ransa ba. Hankali ya samo mafita. Wata ranar Laraba sun taso daga makaranta, kwatsam ya tare su a hanyar makarantar.
Aisha, wacce ta zage cikin ƙawayenta tana hira cikin harshen Hausa, ita ya dinga bi da kallo tare da mamakin ƙaryar da ta zuba masa cewar ba ta jin Hausa. Da sauri ya isa gurinsu tare da yi musu sallama. Aisha ce ta ga sauri ya isa gurinsu tare da yi musu sallama. Aisha ta gane shi, don haka ta ɓata rai. Ɗaya daga cikin abokan tafiyar ta, Azima ce, ta yi tsakal tare da cewa, "Wa alaikum salam. A gidan waye kake tambaya?" Ahmad ya ce, "No, ba gidan kowa nake tambaya ba. Ina son magana ne da waccan yarinya," ya faɗa tare da nuna Aisha. Jin haka yasa Fatima ta ce ma sauran, "Ku zo mu jira su a can dan Allah." Ta faɗi haka tare da yi ma Aisha alama da ido cewa ta saurari abin da zai faɗa mata. Kallonta ya ce, "Sannu Aisha, sannu da ƙoƙari. Amma na san malamin ku ya faɗa muku ƙarya ba kyau ko?" Aisha cikin ƙwarin gwiwa ta ce, "Ya faɗa mana. Haka zalika ya faɗa mana cewar abin da kake yi shi ma haramun ne." Gajeren tunani Ahmad ya yi kafin ya tuna da abin da take nufi, wato sigari. A zuciyarsa ya ce, "Shi kaɗai ta sani, bata san ina shan iyayensu ba ma, bata san cewar ita ma da abin da ya sa ni zuwa gurinta ba." Dai kuwa dariya ya ce, "Ai ni kam na daina tun da na fahimci ba kya so. But amma me yasa zaki min ƙarya? Meye dalilin ki da hakan? Ni ma fa Fulani ne. Kawai dai dan bana jin yaren ne, balantana ki min wariyar launin fata dan ni ba kaɗo ba ne." Ɗaure fuska Aisha ta yi kafin ta ce, "Eh, ban yi maka ƙarya ba. Dan Hausa ba yare na bace, Fulatanci shine yaren nawa, kuma ba ƙarya na yi maka ba. Dalilin da yasa na ce haka kuwa shine saboda bana son doguwar alaƙa da kai. Zan wuce, sai an jima." Gama faɗin hakan ta wuce, idanuwansa ya bi ta da shi yana kallon ta tare da ƙara maimaita abin da Aisha ta ce, "Ba na son wata doguwar alaƙa da kai." Nan take wani ɓacin rai ya ziyarci cikin zuciyarsa. Haƙiƙa kalmar ta yi bala'in ɓata masa rai. To kamar ta mana, ga mata nan manya masu class sun fito sun fita komai. Wata zuciyar ne take bashi wannan shawarar, don haka a zahiri ya ce, "No," da ƙarfi, "dole sai na cika burina a kanta." Sigari ya ɗauko wadda take aljihunsa cikin kwali, ya cinna mata wuta ya fara zuƙa ransa a ɓace. Angel ta sauka garin Yola lafiya, ita da su Honorable kai tsaye gidan su Aisha suka yi matsinki. Ya Dukku ta yi musu karɓa mai kyau dan ta samu labarin zuwan nasu. Ɗakin mijinta ta yi musu masauki, a nan suka ƙara gaisawa, ta kawo musu abinci, wanda akan girkin abincin yau ta hana Aisha zuwa gidan aikinta, ta ce za su yi baƙi. Honorable Mahmud sun ɗan taɓa girkin dan ya yi musu daɗi ba laifi. Bayan sun gama, Nura ya buƙaci a turo musu Aisha su gaisa. Dan 'yar Bangel ta miƙe a hanzarce ta shige gidan. Dan ita Yada kuwa a dole tana kunya an zo maganar auren 'yarta. Ta kawo komai cikin ranta ba, ta saka hijabi ta fita zuciyarta fes. Bayan ta gaishe su ne ta yunƙura za ta bar ɗakin. Nan Nura ya saurin tsayar da ita tare da cewa, "Aisha, ba za ki tsaya ku gaisa da mutumin ba, da mutumin naki sosai ba?" Da hakan tare da nuna Honorable Mahmud wanda ya ƙame a kujera. Cikin mamaki Aisha mamaki ta fara in'ina tana cewa, "Waye? Ni ai ban san shi ba, yau na fara ganin shi." Cikin mamaki Alhaji Nura ya ce, "Ban gane ba, kina nufin ba da sanin ki aka tura mana hoton ki Abuja ba?" Gyaɗa kanta Aisha ta yi, a nan ta gano kuɗin hoton da Yadikko ta bata, ashe tallanta za a kai Abuja. An zarci Aisha ta bar ɗakin tana tunanin me Yadikko take nufi da haka. Dam ƙirjinta ya buga da aure ya zo mata cikin ranta. A'a, ba zai yiwu ba. Da sauri Aisha ta dakatar da zuciyarta daga wannan tunanin. Ko tana ganin yadda Aisha ta shigo a guje da kuma hanyar ɗakin ta da ta nufa. Idanuwanta alamun kuka take yi. Da sauri ta ce ma 'yar Bangel, "Sauri ki je ki jiyo mana ko dai bata yi musu ba ne, ko halin tsiyarta ta shuka musu suka koro ta. Ke da kika ce wataƙila ta fito da 50,000 kyauta." A hanzarce 'yar Bangel ta fice zuwa ɗakin. Ko sallama babu take tambayar, "Lafiya kuwa Hajiya? Dama ba ku mata bayani ba ne kuka tura mana hotonta Abuja?" Cewar Nura. Cikin alamun rashin gaskiya 'yar Bangel ta ce, "A'a, eh, bata sani ba, saboda yarinyar tana da son karatu. Mun bari dai komai yayi daidai, ba za ta ƙi ba, ai tana da biyayya, kuma ai da sanin iyayenta uwa da uba. Ai kun ga irin karɓar mutunci da mahaifiyarta ta yi muku." Cikin alamar gamsuwa da bayanin ta Nura ya gyaɗa kai tare da cewa, "Bari mu je mu kama hotel, za mu dawo da daddare." Mota Honorable ya kalli Nura da ke tuƙi ya ce, "Ni fa Nura, ko ana ha maza ha mata sai na auri yarinyar nan don ina bala'in son ta.
Ko Amina ban yi mata irin wannan son ba. Soyayya ce mai shiga farat ɗaya ta shige ni. Ina son ta da yawa, ɗabi'unta sun yi mini, sanyinta da komai ya zo daidai da yadda nake son matata ta zama. Kallonsa Nura ya ce, ni kuma Honorable tausayinta ne ya kama ni. Bata dace da mai irin lalurar ka ba. Kamilar yarinya ƙarama da ita, ina ma za ka bar min na yi ta biyu da ita, dan gaskiya. Wani kallon da Honorable ya watso mishi ya dakatar da shi daga ƙarshen maganarsa. Honorable Mahmud ya ce cikin fusata, baka da hankali Nura? Na ce baka da hankali? Ba don wani abu ba da kuma yarda da na yi da kai sosai, da sai na ce ko 'yan adawa sun siye ka ne. Ka riga ka san akan rashin aure zan iya rasa kujerata, amma kake faɗin haka. To ni kan ko zan faɗi zaɓe ba zan haƙura da Aisha ba. Na ganta ina son ta da yawa ba kaɗan ba. Jina nake kamar wani sabon saurayi. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Ma'assalam.